Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda muna gama ci muka miƙe don lokacin ya so ya ƙure. Ɗakin Asiya Auwal ya nufa, babu jimawa ya fito. Ne musu rakiya har jikin mota duk da na yi tsammanin fitowar Asiya. Don girkinta ne duk da ba mu taɓa raba girki ba, komai tare muke yin sa. Amma ban yi tunanin ba za ta fito su yi sallama ba. Sai da na ga ficewar motarsa daga cikin gidan kana na koma ciki, kaina tsaye kicin na nufa. Na wanke kwanukan da muka yi amfani da su kana na fito na wuce ɗakina. Da sauri na ƙarasa na ɗauki wayata da na yasar da ita tun daren jiya a kan gado saboda rurin da take yi alamar neman agaji. Na ɗaga kiran ina yi wa kaina mazauni a bakin gado muka gaisa da Hamma Adnan tare da tambayar lafiyar juna. Kana ya zarce da faɗin jiya dai cikin ikon Allah mun je asalin garin iyayen Abdulhamid. Mun kuma taki sa'a mun same su. Duk mafi yawa yanzu Allah ya yi musu rasuwa ciki har da iyayensu. Sai dai ɗan uwan nasu yana nan da ransa. Da farko ba su yarda da abin da muka sanar da su ba don gaba ɗayansu tunaninsu shine tun yana jariri ya rasu. Don har sun so yi mana korar kare ta hanyar tara mana mutane. Sai da muka nuna musu hoton Abdulhamid muka yi masa ƙarin bayani sosai sannan ya karɓe mu. Ya yi kuka tamkar ransa zai fita saboda babu ɗaya daga cikin iyayensu wanda yake raye a yanzu. Gaba ɗaya jikina ya yi sanyi ƙalau. Hawaye suka baƙunci ƙoramar idanuna. Ya ci gaba da cewa ba shi kaɗai ba, hatta mutanen garin sun yi mamakin wannan lamarin da kuma ƙara jinjina ikon Allah. Bayan mun dawo su Baffa sun yanke shawarar tun da yanzu akwai auren wani a kanki, ba sai kin je har can garin ba. Za mu je sai mu taho tare da sunan ɗin kawai. Sai ma su ga wajen. Na kasa cewa komai saboda kukan da ya ɓalle mana, hawaye suna kwaranya daga idanuna. Tamkar an kunna buɗaɗɗen famfo. Da ƙyar na iya daidaita kaina na ce da shi don Allah su bar ni na je can garin kawai. Ya dakatar da ni da sauri, a'a Aishatu, ki yi haƙuri kawai. Su ɗin ma za su zo nan ɗin, na san ba za su ƙi hakan ba. Su ga 'ya'yan ɗan uwansu, kin ga yanzu ba kamar da ba ne, akwai igiyar auren wani a kanki. Zan yi magana ya katse ni, tunda sun tsayar da magana, ki yi haƙuri kawai. Na sauke sakakkiyar ajiyar zuciya mai ɗumi, har raina nake jin cewar Auwal kam ba zai hana ni zuwa ba domin ko ba komai na shaida irin son da yake yi wa marigayi a matsayin amininsa guda ɗaya tal da ba shi da tamkarsa. Shi kenan, duk yadda suka tsara daidai ne. Cike da jin daɗi ya amsa mani da cewar yauwa ƙanwata, ya gidan nakin? Ina fatan babu wata matsala ko? Ambaton kalmar matsalar da ya yi sai da ya haddasa min cire leɓɓena. Babu wata matsala. Ya jikin Hamma Ahmad fa? Da sauƙi sosai alhamdulillah. Na jinjina kaina tamkar ina gabansa kafin na ce masha Allah, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya amsa da amin, kana muka yi sallama. Na daɗe zaune ina ta tunane-tunane barkatai. Ban ankara ba har ƙarfe 10 ta yi, na tashi na fito falo, har yanzu da alama Asiya ba ta fito ba. Hakan ya sa ni nufar ƙofar ɗakin na rangaɗa sallamar da sai da na yi baki huɗu a na biyar ɗin ta amsa mini. Da hakan ya bani damar tura ƙofar ɗakin na kutsa kai cikinsa. Tana zaune yadda na bar ta ɗazu, sai dai yanzu idanunta ba ƙofar ɗakin suke fuskanta ba, ta ɗaga kanta sama. Na ƙaraso na zauna ina fuskantar ta na ce daman na zo ne mu yi wata magana. Ba tare da ta kalli inda nake ba ta amsa da faɗin ina jin ki. Na muskuta, tun ranar da kika tafi Katsina wallahi hankalina ba a kwance yake ba. Kuma gashi da kika dawo gaba ɗaya na lura yanayinki ya sauya. Don Allah ki sanar da ni me ke faruwa ne. A dake ta soma cewa lafiya ƙalau, kawai dai ke kike ganin kamar na sauya ɗin. Na yi murmushi kafin na ce kin sauya mana Asiya. Ko kin dawo kin tarar da wani abun da baki ji daɗinsa ba ne a cikin gidan?
Sai a lokacin ta kallo ni tana faɗin, "Aisha, na face miki babu, to don Allah ki rabu da ni mana. Wallahi ba na son yawan magana." Shikenan, yanda kika ce ba komai ɗin. Ina fatan hakan ne. Shiru ya biyo bayan zancen nawa sai da na gaji da zama dan kaina na ce na manta ban sanar da ke ba. Allah ya yi wa Hajiyar Azare rasuwa. Kamar an yi mata dole ta amsa da Allah ya ji ƙanta. Hakan bai hana ni ƙarasa warware mata zaren zancen ba. Na sanar da ita zuwan samu Adnan asalin mahaifar marigayi. Bata ce da ni komai ba illa taɓe bakinta da ta ɗauki wayarta ta fara latsawa. Ta bar ni zaune mamaki da al'ajabi ya hana ni kataɓus. Jikina a mace na tashi na fito daga ɗakin na zube a kan kujera a falo. Ina mamakin abin da ya faru. Babu irin tunanin da ban yi ba da hange-hange, amma na gaza gano wani laifi ɗaya takamaimai da na aikata wa Asiya da na cancanci hakan daga gare ta. Na yi tunanin idan lokacin ɗaura girki ya za ta fito mu yi tare kamar yadda muka saba. Amma sai na ga saɓanin tunanina domin har aka fara kiran sallar zuhur ba ta leƙo ko ƙofar ɗakin ba. Bayan na yi sallah na wuce kicin na fara ƙoƙarin ɗaura girki. Farar shinkafa da miya na dai nake niyyar ɗaurawa. Ina wanke shinkafar bayan ruwan da na aza ya tafasa, Asiya ta shigo kicin. Zancen da ta soma yi shi ya ankarar da ni wanzuwarta a wajen har na waigo. Me kike yi haka? Girki na ɗora, na ga rana ta yi baki fito ba. Shi ne na ce bari na rage miki ayyukan kafin ki fito. Ta jefa mini wani malalacin kallo da wutsiyar idonta kafin ta isa ga tukunyar da na sanya ruwan. Yana tafasa ta buɗe tare da cewa ba shinkafa na yi niyyar dafawa ba. Ta ƙare zancen tare da tunkuɗe tukunyar. Take tafasasshen ruwan ya malale a kicin ɗin. Babu shiri na juya robar shinkafar da na wanke a gefe ina kallon ta. Fuska ta ɗauke da maɗaukakiyar mamakin da ta bayyana ɓaro-ɓaro. Tsabar mamaki, takaici da ɓacin ran da nake ciki, ko zafin ruwan da ya fallatso mana a jikina ban ji ba na isa gare ta. Me haka Asiya? Wai me yake faruwa ne? Me na miki haka? Ta ɗauke kanta gefe da hakan ya sa ni damƙo hannunta. Ina ci gaba da faɗin ki sanar da ni, shin wani laifin na miki ne? Fuske hannunta ta da ƙarfin tsiya ta fice daga kicin ɗin ta barin da ɗaura hannu a ka. Ina sakin salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa ne? Na shiga uku. Na jefa wa kaina tambayar da na kasa cimma amsarta. Ganin tsayuwar ba zai yi mini magani ba, na ja ƙafafuna na wuce ɗakina. Tana zaune a falo ta toshe kunnuwanta da earpiece na tarar da ita. Babu wanda ya ce da wani ƙala har na wuce. Ina shiga na zube a ƙasa ina sakin kukan da ya turnuƙe mana rai. Wani sashin na zuciyata cike maƙe da mamakin abin da na aikata wa Asiya da ta sauya mana tsakanin daren jiya zuwa wayewar garin yau. Ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba sai tashi ne na ji gaba ɗaya hayaniya ya cika gidan. Na murgina ina dafe kaina da yake sarawa tamkar ana buga mini guduma. Ban ɗaki na nufa na wanke fuskata. Ina fitowa ne arba da maman Naufal da antin Sahib. Duk yadda na yi ƙoƙarin dasawa fuskata walwala ya gushe. Lamarin ya ci tura, wai wankan kuturu da sabulu dole sai yaƙe nake yi. Na gaishe su suka haɗe baki wajen amsa mini suna bi na da kallo har na wuce. Tamkar sun ga wani abu a jikina na aibu. Kai tsaye kicin na wuce na jingina jikin ƙofar ina mayar da numfashi. Sai yanzu da na shigo na fara tunanin dalilin da ya kawo ni. Kafin na soma ƙarewa ilahirin kicin ɗin kallo. Yana nan yadda na fice na bar shi ɗazun, babu abin da aka kawar ko aka ajiye. Na ɗauko mofa na tsane ruwan da yake malala a ƙasa na gyara ko'ina kana na fito. Fitowa ta yayi daidai da lokacin da suke tafawa tare da sakin shewa. Ban ce da su ko kanzil ba na wuce na koma ɗakina. Ganin zaman haka nan zai ishe ni ya sa na ɗaukar wayata na fara karatun wani littafin da zuwa na gidan Adda Azima ta tura mini shi mai taken Salon Ƙaddarata. Na fara karantawa sosai littafin ya shige ni, sai dai ban yi wani nisa ba na ajiye tare da zabga tagumi. Ina ji a raina ina ma ni ma Ubangiji ya mini baiwar rubutu ta yadda zan zauna na tsara kalamai daki-daki. Na rubuta su kuma su ba da ma'ana. Kwaɗayin ganin na wallafa tawa labarin rayuwar ya dira a raina. Na tabbatar labarina zai zama izina ga ɗimbin mutane. Daina jin hayaniyarsu da na shi ya tabbatar mini da cewar sun tafi.
Ban yi gigin fitowa ba har sai da na yi sallar la'asar na fito falon riƙe da wayata. Jiniyo kawai na iske a falon yana duba littattafansa na makaranta. Ya gaishe ni na amsa yayin da nake zama kusa da shi ina duba littafin da yake gabansa. Yaushe ka dawo? Ban daɗe da dawowa ba. Na jinjina kaina sanin da na yi ba a ɗaura girki ba a gidan ya sa ni tambayarsa ya ci abinci da ya dawo. Ya jijjiga min kansa ban ci ba, Ummina ta ce ba a gama ba. Na miƙe ina faɗin to bari na je na duba ko an kammala. Ina dasa aya na wuce kicin ɗin da mamaki na sai na ga babu alamar an ɗaura wani abu balle har a ce bai kammalu ba. Na jijjiga kaina kana na soma ɗaura tukunya. Dafadukan taliya ne babu jimawa na kammala na juye mana a plate na fito falon. Na kalli Jiniyo da yake zaune inda na bar shi na ce sauko mu ci. Ya ɗan yi sakeke da baki kafin ya ce Ummi na fa. In ta fito zan ɗora mata wani. Na amsa yayin da nake zama ya sauko muka fara ci. Sai da muka kusan cinyewa sannan Asiya ta fito muka yi musayar kallo da ita. Kafin ta yi kwafa ta wuce wajen firij ta ɗauko ruwa ta koma ɗakinta. Ko maganar da Jiniyo yake yi mata bata amsa ba ta turo ƙofarta. Ba tare da tunanin komai ba bayan mun gama ƙarfe 5:30 na ɗaura girkin dare. Shinkafar dai na dafa na tuƙe ta a tuwo sannan na miyar ɗanyar kuɓewa. Na gama komai kafin magariba kana na shiga wanka sai da na ɗauro alwala na fito. Sallah na gabatar kana na shirya cikin shigar wata doguwar riga marar nauyi da takura. Na fito falo na zauna, ban jima da fitowa ba Asiya ma ta fito ta zauna ba tare da ta amsa sannun da na yi mata ba. Na dinga kallonta don sam daga jiya zuwa yau bana gajiya da kallonta, da mamakin sauyawar da ta yi. Ƙarar shigowar motar Auwal shi ya yi nasarar dawo da ni cikin hayyacina. Ganin bata tashi domin tarbarsa ba hakan ya sa ni nima ban yi gigin tashi ba. Har ya shigo tare da Jiniyo da nake kyautata zaton a masallaci suka haɗu. Na yi masa sannu da zuwa fuskata cike da fara'ar da bai kai har zuci ba. Sai dai ina yin ta ne don ɓoye tarin damuwar da yake addabar raina. Bai amsa ba, ya kallo mini harara. Bayan yau ko tarbar da aka saba yi min ban samu ba, sai a nan za a yi min sannu da zuwa. Na saki murmushi ina sadda kaina ƙasa da tsammanin Asiya za ta yi magana sai na ji shiru. Uwar gida ran gida, farar mace alkyabbar mata. Ya saki kirari yayin da yake zama a hannun kujerar da Jiniyo ya zauna. Bata amsa ba illa ɗauke kanta da ta gefe. Hakan bai dame shi ba sai ma ci gaba da maganar da ya yi. Yau mulki ake ji da shi kenan. Nan ma babu amsa, bari na shiga na ɗan watsa ruwa. Na gyaɗa masa kaina ina ƙarawa da a fito lafiya, murmushi kawai ya sakar mini ya wuce zuwa ɗakinsa. Shiru ya baƙunci falon bayan wucewarsa muka kuma yin zaman kurame. Kafin Jiniyo ya katse shirin ta hanyar faɗin Ummina, ba ki da lafiya ne? Me ka gani? Na ga ko magana ba kya sanyi. Lafiya ƙalau kawai gajiyar ce bata sake ni ba. Ta amsa masa tana duban wayarta da ya yi ɗan ƙara alamar shigowar saƙo. Na muskuta tare da cewa da na faɗa miki tsakanin jiya da yau kin sauya kika ce sai dai in ni ce na ga hakan. Sai gashi Jiniyo ma da yake yaro ƙarami ya fahimci hakan. Don Allah menene ya yi zafi haka Asiya? Tamkar na jefe ta da garwashin wuta haka ta zabura. Tana buga wani tsaki mai dogon zango tare da ɗaura hannunta a ka. Kai, na shiga uku. Don Allah Aisha tunda na ce ki bar ni, ki bar ni mana. Fitowar Auwal ya sanya ni saurin haɗiye zancen da na yunƙuro da nufin furtawa. Ban bar wata ƙofar da zargi wani abu daga yanayin fuskata ba duk muka yi shiru daga ni har ita. Ummi ki yi haƙuri. Farcin Jiniyo kenan da ya ja hankulanmu zuwa gare shi. Ya tashi ya koma gare ta tare da kwanto da kansa a bisa kafaɗarta. Me ya faru? Auwal ya tambaya cike da son ƙarin bayani da sauri na amshe zancen da faɗin babu komai. Shirmen Jiniyo ne kawai. Ya yi shiru tamkar mai nazarin wani abin kafin can ya kallo Asiya. Madam, yau da yunwa na dawo kamar zan ci babu. Ina ga sai na ci abincin ma zan iya fita sallar isha'i. In ba haka ba kuwa tabbas za a samu matsala. Ai kuwa sai dai a samu matsalar. Ya ɗan waro idanunsa waje, wani irin matsala kuma Asiya? Ta kaɗa kai ta ce ƙwarai kuwa don ban girka ba. Murmushi kawai yayi yana maido da dubansa zuwa gare ni.
Menene gaskiyar wannan maganar, amarya? Dan in ta tabbata ba a ɗaura tukunya a gidan nan ba, akwai gagarumar matsala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.